Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da za mu kasance da ku mai suna Makauniyar Hanya na marubuciya Hauwa'u Lawan Mai Turare, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, duka a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai farin jini kuma nan ba ɗaya, wato Hausa Top TV, wanda muke kawo muku karatun littattafan Hausa domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku masu sauraro, duka a cikin wannan shiri da yake nishaɗantar da ku mai suna Harshe Na. Kuma masu sauraro, a baya mun tsaya ne a inda Fauziya take cikin wani hali na azabar jarabtar da Allah ya jarabce ta, wanda suka ringa yawon asibitoci birni da ƙauye, na yadda take cikin matsanancin ciwon da take ji na cikin ƙashi da ɓargo da take ji, wanda da ta yi bacci kuma wani zubin takan farka ne da ciwo matsananci. Idan kuma lafiyar ta zo za ta warware rana ɗaya, idan kuwa abin ya juyo ba za a tsammaci daga safe za ta kai dare ba, saboda azabar ciwo. Idan ciwon kafar ya juyo, dukan wata kafa ta gashin kanta takan ɓuɓɓuko ne ta sauke tamkar an mata aski. Ga wani kanza-kanza da yake ɓuɓɓukowa daga kanta tamkar jikin macizai. Idan kuma lafiyar ta wadace ta, sai ka ga gashin ya haɓako ya dawo kamar yadda yake da. Abin da ya tamkar taɓin aljanu haka ciwon Fauziya ya kasance. Abin da ya ƙara sawa ta sallame wa rayuwarta, yadda ga baki ɗaya halittar kafar ta ya canza daga irin yadda yake na asali, saboda irin yadda ya wata muguwar rama, kafafuwan suka motsi suka kankance, ga wani irin haske da kafa suka yi suna sheƙi. Azaba dai Fauziya ita take ji, wanda idan azabar ta motsa tun daga gefen magariba Fauziya take ji. Ita da Hajja kuwa bacci rabi da rabi ne, yadda take kasa bacci haka Hajjan ma baccin ta rabi da rabi ne, duk dauriyanta sai ta koka Fauziya. Wani lokutan kuma har Usaina abin yakan shafa, tunda yawan sannan da Hajja ke mata akan ke tashin Usaina, ko kuma idan tana baccin ta ringa ƙara har sai an tofe ta da addu'a sannan take samun nutsuwa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Lokuta da dama Usaina ke fara firgicewa da ƙare-ƙarenta, daga nan ni kuma sai ciwon ya fara motsawa, sai lafiyar ta arce. Wannan doguwar jarabawa na yi ta zanawa da hannuna, wani abu kuma da ya daɗa ɗaure mu ta mau, sai dai lalurar fargabar da muke ciki ita ta janye komai. Duk da hakan muna koka lokaci-lokaci shine ɓacewar Alhaji Isan bata daga duniya ta, saɓanin matakin farko da ya fara ɗauka na lura da mu. Tun daga wannan azabar ciwon ta kunno kai, sau biyu rakin ya taɓa zuwa duba ni. Na farko tasa ce ta kawo shi, kamar yadda ya ɗaukar kansa lazim kula da mu da ƙoƙarin ganin mun zama mallakinsa, sai ya iske ni a cikin wannan matsanancin yanayin. Wallahi cire hular shi yayi ya ajiye kan tabarma, ya dafa kai cikin tsananin alhini mai tarin yawan gaske. Duk juriya da jarumta irin ta ɗa namiji, sai da ya ajiye idanunsa ƙas yana zubar da hawaye mai yawan gaske. Faɗi yake, komai ya faru ni ne sila. Allah ya dube ki ya dube ni Fauziya, Ubangiji ya baki lafiya ya tashi kafaɗinki. Ya ɗago ya kalli Hajiya ya ce, amma kamar ba a kyauta min ba, ba a taɓa kira na a waya an gaya min halin da take ciki ba, ko ba zan iya taka wata rawa ba, ko addu'a na yau daga nesa ai wani abun ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baki lafiya Fauziya. Sai ya saba malin malin ɗinsa ya share hawayen da yake ɗigo masa daga kwarmin idanun nasa. Ina kallon sa ina jin tsananin tausayi na, amma lallai ranar na ji tausayin Alhaji Isa. Na daɗe yarda daga ni har shi wata rubutacciyar kaddara ce muka rubuto da hannayenmu kuma muke karance ta da bakunanmu. Hajiya tana gefe ita ma sai ɗaukar haɓar zaninta take tana share hawaye tana bawa Alhaji Isan haƙuri. Ya share lokaci mai tsayi tare da mu, da zai tafi ya rubuta cek na kuɗi masu nauyin gaske dankawa Hajiya, ya ce a nema mun magani a duk inda yake kuma a riƙa siya min abincin da zan ci mai gina jiki da ingancin lafiyata. Ya yi mana fatan alkhairi da dacewar lafiya, ya sanya hannu ya ɗauki ‘yarsa Usaina.
Ya yi mata runguma mai tsanani har sai da ta farka ta fara kuka. Cikin sanyin jiki ya duka ya bawa Hajiya ita, ya ɗauki hular shi da sauri ya bar mana gida, ya tafi ya bar mu da wata irin nan nauyin damuwa. Hajiya da ta kasa jurewa ta fashe da kuka mai tsanani ta ce, wannan wace irin masifa ce mai girman gaske, mata ina za su je da wannan tsananin son zuciyar tasu, wannan ɗaukan alhakin da yawa ya haka kawai a saka takobi a raba zuciyar ƙauna, irin tsabtatacciyar ƙaunar da Allah ne kaɗai ya yi silar afkuwarta, kawai saboda wani dalili na rashin imani. Sannan an rubuto abubuwa da yawa sun faru, ciki har da masu rai, amma an sanya shaidanu sun karɗe a tsakani, an tarwatsa komai, ba a bar zukatan sun huta ba, a jarabi jikuna da tsananin ciwo mai zafin gaske, an azabtar da zuciya da raɗaɗi mai yawa na mutane da dama. Wannan alhakin wuyan wani jarumin ne zai ɗauka? Ta face majina ta ce, ya Kaliku, kai ne ka fi ƙarfin duk wani mai ƙarfi, ka karya zaluncin duk wani azzalumi. Ta sa haɓar zani ta share hawaye, ni kuma na yi lamo ina sharar nawa hawayen. Takwarmin idanuwa na har matashin kai na ya jiƙe jagab. Waɗannan kuɗin da Alhaji Isa ya rubuta mana na cek su Aminin La ya je banki ya fitar da su, ya zuba su cikin asusunsa na banki. Muka ringa amfani da su wurin neman min magani, wanda su ne suka zama marufar asirinmu zuwan farko kenan. Zuwansa na biyu kuma ya zo ne bayan ya share sama da sati 3 daga tafiyarsa ta farko, kuma da ya tashi zuwan bai zo shi kaɗai ba, ya zo ne da mutane guda 5 sun zo dubiya. A wannan karan ya same ni jikina ya sauka, don har ina zaune ne an jingina bayana da matashin kai, kan cinya ta farfesun hanta ne ina shan romansa. A hankali suka shigo, ganin da ya manya karfafin raunin da ya shigo tare da shi faɗi yake, alhamdulillah babu laifi dai, amma ina ba da shawarar da aje asibitin koyarwa na Zaria a ga manyan likitoci sosai, ba zai yiwu a raja a ɓangare ɗaya ba. Hajiya ta yi ƙoƙarin nuna masa ai yanayin ciwon na ba buƙatar asibiti yake ba, amma ya kafe da cewa dubu fa irin yadda kafafuwanta suka koma Hajiya, dubu yadda rama ta mayar da jikinta saura halittarta ta jirkita tamkar ba Fauziyan da Allah ya halitta a baya ba. Kalaman sai sa ni sun koyar da kai, wani irin hawaye fara daga idanuna, idanun da suka fara raunin gani saboda tsananin kuka. Dole Hajiya ta sallama ta miƙa masa wuya ta amince da yadda ya ce da su, dukansu sun yi min kyauta mai nauyi. Shi kuma ya yi alkawarin turo da mota tun daga Kano zuwa Bauchi a zo a ɗauke mu a kai mu Zaria. Tun daga zuwan mu da duk abubuwan da suka biyo baya shine ya ɗauki ɗawainiyarsa, amma tun daga zuwan nan da ya yi mu ƙara jin ɗuriyarsa ba. Ya yi ɓatan dawo a cikin gora, babu shi babu wani aikensa. Mun rungumi irin jarabawar da aka yi mana, kana mun ci gaba da fuskantar ƙalubalen da take zo mana. Muka hankure da jikina ya ɗan samu, muka amshi sallama muka da Bauchi. Husaina ta yi wayo sosai, yarinya mai cike da lafiya da kuzari, kuma ga haƙuri da tsananin fara'a. Duk lokacin da za mu tafi Zaria aka cire ta daga bakin gora aka ba Hajiya uwa ne, har zuwa lokacin da muka dawo gida ta ci gaba da shan madara da tsohonta ya ajiye mata ita katan katan, saboda haƙurinta ita ko yawan cin abinci ba ta da shi, sai wasanninta kawai wanda sai an duba ya kamata sannan ake bata abinci. Amma da wahala ta koka, sai dai idan firgitar ta da ta saba ce ta motsa, shi ma kuma ta jima sosai ba ta yi ba saboda addu'o'i da magani ita ma da aka yi ta karɓa mata. Duk inda muka tsuguna neman magani sai an shaida mana tsafi ne aka yi min, kuma mace ce, wani ma har yakan siffanta yanayin matar da ta yi, wanda babu makawa matar Alhaji Isa ce. An ce tsafi ta yi mani mai tsanani, ta ba wa bokaye jini na, ta yadda aljanu ke tsotsata suke ƙoƙarin shanye min jini tas, shi yasa nake dashewa wasu lokutan, wasu lokutan kuma na yi baki kirin da ni. Yawan rai ne kaɗai yasa ni ganin abin da nake gani, amma da tuni na daɗe da tsufa a lahira. Idan na ji an ambaci hakan nakan so ina ma lahirar zuwanta ya kusato, saboda na huta da irin tsananin azabar raɗaɗin da nake sha a duniya. Amma da yake shi rai alkawari gare shi yana nan inda Allah ya ajiye shi, sai dai raɗaɗi da yake fuskanta. Wata Talata ina zaune ranar ina cike da lafiya da kuzari har da nishaɗi, saboda a ranar ne bayan an fito da ni daga wanka na dafa kafaɗin Hajiya sosai, na fara taka kafafuna, kafafun da na ji ba ƙwarai na share watanni masu dama ban taka su ba. Don haka daga ni har Hajiya muna cikin farin ciki ne. Sai ga Hajiya Ladidi, wata makociyar Hajiya ce, mace ce mai kirki da take matuƙar son Hajiya, kuma tasu ta zo ɗaya da Hajiya. Lokaci lokaci takan shigo mana, musamman da yamma, tana ɗebe mana kewa da hirarrakin duniya da abubuwan da suke faruwa a gari da ma duniyar, saboda ita kanta Hajja fita ta yi mata wuya ƙwarai saboda jarabar jinya ta da kuma tata. Mun zama kifayen rijiya, sai dai a jiyo a zo a ba mu labari. A bakinta ne ma muke jin yadda mutanen unguwa ke ta zagin mu da zindan mu. Masu Allah ya ƙara na yi suna cewa tsananin kwaɗayin mu ne ya janyo mana dukkan wannan wahalar. Ranar da ta fara ba mu wannan labarin, na jima ina juyi ina ƙoƙarin ganin ta inda kwaɗayi na janyo min shiga irin wannan wahalar.
Ni kuwa wani irin daɗi za a jiyar da ni a duniya da ya zama zuma zaƙin da zan sarayar da lafiya, farin ciki da nutsuwa ta na sa kuɗi na sai irin wannan tashin hankalin? Sannan duk irin azaba da nake ciki, ashe ban cancanci tausayawa da tausasawa da kyakkyawar addu'a daga bakunan su ba, sai a bini da zinɗe. Kai, jama'a da halayensu na bani mamaki matuƙa a rayuwa. Matuƙar son zuciya na mutane na jefa rayuwarsu cikin tsanani da bakunansu ba su farga da cewa ba maganganunsu su ne suke jefa su a cikin halin da suke ciki ba, saboda mutum kan jawo kansa kaddararsa da bakinsa. Da ƙyar ɗacin abin ya sake ni, na fawwala Allah dukkan lamarina, dan na imanin kaddara ta daga gare shi take, kuma ina fatan in cinye ta. Tana kusa da ni a gefen katifar da nake zaune, ina jin su suna hirarsu, tana ba Hajiya labarin irin takaddamar da ake ta tafka tsakanin Hamisu dan autanta da kuma babansa kan dagewa da yayi wai Hamisu ba zai auri yarinyar da yake nema ba, dalilinsa shine wai yarinyar ba a san ubanta ba, shegiya ce. Hankali na ya tashi, tsananin tausayin Usaina ta ya kama ni, har zuciyata ta yi nisa. Na fara hasko hoton yadda za ta rayu cikin gwagwarmayar rayuwa akan laifin da bata ji ba bata gani ba, amma laifin da wasu suka aikata zai shafe ta. Hakika babu abin da ya fi sama wa dan adam yanci a duniyar musulunci har ma wasu duniyoyin irin aure. Shi yake ba wa mutum sararin takawa da kafarsa cikin nutsuwa da alfaharin iyaye biyu ne suka haife shi ƙarƙashin aure. Bawa baya gane irin rahamar da Allah ya yi masa ta wannan ɓangaren sai ya rasa wannan alfarmar. Na rusunar da idanuna ƙasa, na yi wa Annabi salati da ya ce aure sunna ta ce, wanda ya wafantar da ita hakika baya tare da ni. Tabbas annabin rahama ya yi gaskiya. Sannan na ƙara rusuna jinjina mahaifana da suka kana duniya ta hanyar aure, na musu doguwar addu'ar dacewa da rahamar Allah. Da na juya na hangi Usaina tana ƙoƙarin dafa bango, tana tafiya da sassarfa cikin yalwar zuciya da sabo, komai da bacin rai a cikinta, sai na rufe idanuna na yi istighfari, na yi mata kwaɗayin ta rayu rayuwa mai tsayi cikin farin ciki da kariyar Ubangiji. Amma ina hangen da kamar wuya, duba da babban ƙalubalen da yake tunkara ta na aure idan Allah ya raya ta. Har saboda tausayi irin na uwa na ji ina ma a ce ita ɗin a namiji ta zo ba mace ba, ta yadda ita ce za ta aura ba aurenta za a yi ba, aƙalla dai ta tsira daga ƙalubalen mutan gari. Ban ji ƙarshen takaddamar da take wa Hajiya labarin ba, saboda ni ma na lula a cikin tunanin namu ƙalubalen. Sai kunnuwa na suka jiyo sallama daga bakin ƙofa, na yi firgigit na amsa, sai dukansu suka bi ni da kallo. Na ji tsikar jikina ta tashi, ni ma na yi musu kallon mamaki, saboda ni dai na jiyo sallama da gaske, amma zan yi mamakin idan aka ce su ba su jiyo ba, ni kaɗai na ji. Hajiya Ladida ce ta ce, "Sallama kika jiyo ne kike amsa, Fauziya?" Na kiɗa kai cikin jimami na ce, "Eh Hajiya, ko ba ku ji ba ne?" Ta ce, "Wallahi kau, bari na leƙa na gani." Ta yunƙura da hanzari ta fice. Da yake mace ce ita mai zafin nama da kazar-kazar, muka yi kasake muna sauraron amsar da za ta dawo da ita. Ta shigo cikin ɗakin fuskar ta cike da fara'a ta ce, "Wallahi kuwa sallamar ake yi, mu mun tsinke da surutu ba mu ji ba, wai Abubakar ne." Hajja ta yi murmushi tana gyaɗa kai da cewa, "Ikon Allah, haka fa, bari na yi masa iso. Wani yaro ne mai ƙoƙarin gaske da Allah ya haɗa mu da shi yake yi wa Fauziya magani, kuma wallahi ana ganin hasken abin, saboda yau ma har taka kafar ta sai da ta yi abin da ta jima ƙwarai ba ta yi ba saboda azabar ciwo." Hajiya Ladidi ta juya ganin ta kan kafata tana girgiza kai ta ce, "Kai, wannan yarinya ta sha ibada ba yar kaɗan ba ma kuwa. Allah ya kyauta gaba, ya ɗorar da lafiya, ya mata sakayya." Sai ta sa gefen mayafinta ta share ƙwallo da ta kawo idanunta. Hajiya ta ce, "Sai haƙuri Hajiya Ladi, kaddara ce, kowa da irin tasa a cikin rayuwar duniya, sai dai ta wani tafi ta wani muni. Ubangiji muna roƙonka, muna neman tsari da mummunar kaddara." Ta juya kai gefe ta ce, "Haka ne, Allah ya mana maganin matsaloli da damuwoyinmu don isar manzan Allah." Hajiya ta amsa da amin a sarari. Ni ma na amsa da ita can ƙasan zuciyata. Ta fice don yi wa Abubakar jagora. Ita ma Hajiya Ladidin rufa mata baya ta ce, "Bari kawai ta tafi tunda ta yi bako, ta dawo wani karan." Ina daga inda nake na ce mata ta gaida gida. Hajiya ta shigo da Abubakar cikin ɗakin da nake, ta shimfiɗa masa sallaya kan tabarmar da ke shimfiɗa a tsakiyar ɗakin, ta zauna suka gaisa. Sannan ni ma ya gaida ni da jiki na amsa. Ya yi ta min tambayoyi na ci gaban ciwon nawa, ina bashi amsa gwargwado. Da ya ji ranar har takawa na yi, farin ciki ya kama shi, murna ta cika masa zuciya, har fara'a shi ta bayyana kan fuskar shi, saboda mai magani na jin kwarin gwiwar ganin ci gaba a tare da marar lafiyar shi. Ya ce, "Babu komai, insha Allah sauƙi zai ci gaba da dorewa da alfarmar manzon Allah. Na taho mata da wani kitse ma mai kyawun gaske, duk dare ake shafe shi, shike taimakawa naman da ya motsi a kafar ta yayo tofo, zaki Kafar ta ciko ta ƙara lafiya ta yadda za ki ƙara jin daɗin taka ta. Na girgiza kai ni ma na amince, saboda ni kaina da na taka ta ɗin ɗazun sai ji ne kamar wani busasshen kara nake takawa wanda idan an sakar masa nauyi zai karye. Godiya na masa, shi ko ya ce ba komai, ki gode ma Ubangiji domin shi yake saukar da cuta kuma ya kuma saukar da magani. Idan ya so ko ƙasa aka damƙa aka ba mutum sai ya samu lafiya mai ɗorewa, idan kuma bai amince ba sai a sha duniyar nan idan ana iyawa, amma abin ya gagara. Ki ƙara gode wa Allah ma da ya tseratar da lafiyar ki har ya zama kina numfashi a sararin duniyar nan, har kika kai wannan lokacin kina numfashi. Zaki lafiya insha Allah, zaki warke ki da sumul. Ki ɗauki wannan abun a matsayin kaddara da kafara ta rai, jarabawa da kika zana ta zanu. Allah ya baki lafiya, Allah ya baki sakamako mai kyawun gaske. Wani irin farin ciki ya cika zuciyata saboda ƙwarin gwiwar da na samu daga gare shi, har ban san sanda wani murmushi ya subuce min ba, irin murmushin da na jima ban yi irinsa ba. Wata nutsuwa ta ratsa ni. Na ce Malam Habu, ai na zaci ko Allah ya nufa na warke na samu lafiya, kafafuna ba za su taɓa dawowa irin na mutane ba. Ya ce insha Allah za su dawo su yi lafiya fiye da zatanki. Ke dai a kiyaye da wannan kitsan, a yi ta shafawa, yana da kyau ƙwarai da gaske. Duk inda ko maɗa take za ta ciko da ita, zaki ras ki taka da adanki kamar sauran mata. Ke dai a kiyaye, sai an kammala komai na al'ada za a shafa, shi zai zama abu na ƙarshe da zaki yi kafin barci. Ban san me ya ruɗe ni ba, na ji wata irin dariya ta sabuce min, sai na fashe da dariyar. Shi da Hajja suka bi ni da idanu cikin nishaɗi. Ya fito da kitson ya danka wa Hajja, yana ƙara jaddada mata da kuma bayani. Da zai tafi na ce Hajja ta duba cikin kayana ta zaɓi zani mai kyau a cikin gida biyu ta bashi ya kai wa matarsa. Ta ɗauko su ta saka cikin leda ta danka masa, ya karɓa hannu biyu yana cike da godiya yadda ya risina yana karɓar kyautar cikin girmamawa. Kawai sai na ji tausayinsa mai tsanani saboda karamcinsa ƙwarai ya ƙara burge ni. Sai na ce Hajja ta bashi shaddar nan shi ma, ni ma cikin kayan barkar da Alhaji Isa ya kawo min ne ina ta kaina ban ɗinka ba. Ya karɓa da tsananin farin ciki da godiya ya sallama da mu. Hajja ta yi masa na kuɗin mota da ƙyar ya amsa, muka rabu muna masu farin ciki da juna muna godewa. Hajja ta fice za ta ɗaura alwala, ni kuma na ɗan motsa ina ƙarewa kafar ta kallo, ina kuma tunanin ta yadda za ta dawo daidai a wannan shagidewar da ta yi. To amma da yake Allah shi yake da ikon sarrafa komai, sai na danka lamarin nawa duka gare shi. Ina mai fatan duk wani buri mai kyau da kowa ke ciwo lafiya ta ya tabbata, har ni ma da nake burin fiye ma da zatona, don Allah ya iya komai fiye da zaton bayi da tsammanin su. Maganar dai guda ce daga bakin kowa, asiri ne, tsafi ne mummuna da aka buƙaci lafiya ta da rayuwata. Rayuwar dai bata salwanta ba, amma lafiyar ta taɓu. Dole muka ji muka kuma amince. Ina yin addu'ar sakayya mai tsanani ga duk wanda ya yi ruwa da tsaki, mutum ko aljan, a cikin samuwar wannan kaddara. Ina neman sakayya mai girma, musamman idan ciwon ya yi tsanani. Ina kuka ina gaya wa Ubangiji na dan ya saka min. Wata rana kuma idan zuciyata ta saki na ji sanyi a cikin raina, sai in ji gara na yafe wa koma waye, ni dai ina neman sakayyar alkhairi a gurin Allah. Hajiya ta ɗauro alwala ta zo za ta tada sallah. Usaina ta cangala 'yar ƙararta da ta fara tata da ita, ta jawo wani bokitin kunu ta kelaya shi a gun. Hajiya ta tsaya kyam kawai tana bin kunun da idanu inda yake malala a ƙasa, ita kuma za ta fara sa hannu ta yi wasa da shi. Na yi azama na rarrafo na janye ta na daddoke 'yan hannayen, sai ta fashe da kuka. Sai kuma Hajjan ta kama faɗan dan me na dake ta. Sai na tsaya na kasa kunne ina sauraron faɗan nata, ina kuma sauraron kukan Usainan, kukan da har cikin ƙahon zuciyata ina jin sa. Ta sa hannu ta amshe ta a tunzare, ta goye ta a bayanta, ta matsa gefe ta tada kabar sallarta. Bani da ƙarfin da zan iya tagaza wurin gyara barnar da Usaina ta yi, don haka abin da kaɗai na iya shine rarrafa na fito rumfar Hajja. Da na ka ƙarshe na dafa garu na miƙe na taka a hankali kamar ina tsoron ƙasa, na ringa bin bango har na je inda ake ajiye ruwa na zauna ina hake ina gumi, sai da na huce tukunna sannan na yi alwala na koma ɗakin na zauna ina sallah a zaune kamar yadda na saba. Na tara Hajja ta gyara barnar da Usaina ta yi mata, ita kuma har ta yi bacci a bayanta. Hakika ina matsanancin tausayin Hajja wadda girma ya fara kamawa kuma lalurar mu ta darar mata. Na ce Hajja ki sauke ta mana ki huta tunda ta yi bacci. Ta ce au haka ne kuma fa, bari na fitar da bokitin ruwan nan na dawo. Ta ɗauka ta fice da shi, sannan ta dawo ta shimfiɗar da ita akan katifar. Ni kuma na koma na kashin gida ina jan hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa kafa 450 wacce nake yi duk bayan sallar magariba da kuma bayan sallar asubahi. Wannan kashin gidan da na yi sai bacci mai nauyi ɗauke ni, da yake idan ina halin ciwon bacci kan ƙaurace min, amma ko yaya sauƙin ya samu sai na kasance cikin bacci mai yawa.
Sauraro, a nan za mu takaita, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Makauniyar Hanya na Hauwa'u Lawan Mai Turare. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske za su aje a wannan shafin a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Hausa Top TV. Tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, ku dai ku kasance da mu a koyaushe.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.